Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a nan take suka tsaida magana suka nufi masallaci domin gabatar da sallar magriba. Ana idarwa aka ɗaura auren Arab a karo na biyu, amma kuma da Raha a wannan lokacin. Kusan duk wani da zaka kalla a gidan, bawa ko baiwa, bakin shi ƙunshe yake da magana. Amma kuma ba damar amayar da ita. Dole sai dai mutum ya danne har ya samu lokaci da wurin da zai fesar da ita. Kamar yadda Jadda Karima ta ce kowace amarya a ɗakinta za ta kwana, to hakan ce ta kasance. Har da Raha amaryar yanzu-yanzu sai da aka miƙa ta ɗakin da aka tanada domin Zinat. Mahanur kam ta ci kuka tamkar za ta tsiyaye idaniyarta. Gara ita ma an haɗa ta da bayi bibbiyu, maza da mata. Sai jakadiya Maryama, babbar jakadiya ce a wajen mai martaba. Kusan tun yana yaro suke tare da ita, ita ɗin dattijuwa ce mai girmama da mutunta duk wanda take ƙasa da shi ko da ta haife shi. Da ƙyar aka iya raba iya kaka da Mahanur. Ji take kamar ba za ta sake ganin su ba. Wani lokacin ji take yi kamar za a maida ta gidan da ta baro ne a dokar daji. Dama Nani bata tsaya an ɗauke ta a gabanta ba. Guduwa ta yi abinta. Zinat, lafiyarki kuwa? Yanzun nan fa na baro gidanku. Ina ta neman ki in yi miki sallama amma ban gan ki ba. Sai da ta ja tsaki kana ta ce da ita, tun ɗazun na baro gidan, mai taxi ne ya ɓata min lokaci, da ƙila tare za mu iso. Ko in riga ki zuwa ma. Ke, ni duk ba wannan surutun ba. I suppose ya zuwa yanzu kina ɗakin mijinki ya Arab zaune cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ai ko tunaninki ya baki ba daidai ba, ko kuma in kira hakan da mafarki kike? Ban gane ba. Kai tsaye dai gudowa ne, don ba zan taɓa yarda ko barin a kai ni gidan ya Arab a matsayin matarsa ba. Ke, ba ma shi ba, ko ma waye a duniya ba zan taɓa zama mallakin wani ɗa namiji ba in har ba ya Irfan ba ne. Ke, tunda har yana raye ni mallakinsa ce duniya da lahira. Ai ko kin makaro, ko kuma in ce miki kin yi ta banza, domin mai aukuwa ta riga da ta auku. Ko kin manta a yanzu ke matar aure ce ne? Shi kanshi yanzu yana da wata matar ma. Wallahi zai ma gaji ya sake ni domin ni ba kalar zaɓin shi ba ce. Ita kuma duk wacce ganganci ya sa ta auri ya Irfan ta yi ta banza. Dan da na je zan yi waje da ita, ba zan ɓoye miki ba Zinat. Amma kin tafka babban kuskure. Wanda yanda kike da ilimi da wayewa bai kamata a ce kin aikata hakan ba. Kai tsaye dai zan ce kina ƙoƙarin kunyata iyayenki ne a idon duniya. Dan kin nuna ba su isa da ke ba. Ba haka ba ne Jadida. Su ne suka kasa yi min adalci, ba tun yanzu ba na faɗa musu ya Irfan nake so. To me zai sa su jajirce su ce sai sun aura min ya Arab? Kuma banda abinki, a irin wannan zamani wa yake yarda a yi mishi irin wannan auren? Bayan kai duk ya waye, duhun kai da jahilci duk ya ƙaura. Ba wai sun yi hakan ne domin su cutar da ke ba ko wani abu na daban da ka iya zuwa cikin ranki. Dole suna da wani dalilin da ya sa suka aikata hakan. Da ba ki gudo ba, da akwai hanyoyi da dama da za ki bi a yi solving wannan lamarin ba tare da an kai ga wannan ƙadamin ba. Bayan haka, ba ni da wata hanyar da zan tsira daga wannan ƙaddararren auren. Akwai Zinat, muna da hanyar da za mu gyara wannan kuskuren da ya faru a yanzu. Ki zo mu koma gida mu ba wa su Momi Nafisa haƙuri, daga nan sai mu zauna mu san abin da ya kamata a yi. Ki yi haƙuri saboda gaskiya ba zan koma gida yanzu ba. Kar ki ce haka Zinat. Ba na son ya kasance wani abu mara daɗi ya faru a yanzu ko a nan gaba ta sanadiyyar wannan kuskuren. Ba na son ko da wasa ya zama kina kiran mummunan ƙaddara zuwa inda kike da kanki. Ba abin da zai faru, ko ma mene ne ai su suka ja. Ki bar faɗin haka, addini fa.
Su ya ba dama da su zaɓa miki mijin aure. Duk da yana da kyau su duba kalar zaɓin da kika kawo. Amma tun da farko ke ce baki bi hanyar da za su fahimci asalin abin da ke a cikin zuciyarki ba. Ina da tabbacin da kin bi hanyar da ta dace da ba haka ba. Su ɗin iyayenmu ne, za su fahimce mu a kowane yanayi muke. Duk abin da kika ga sun jajirce a kansa, to zai yi wahala ba su hango wani abin alkhairi a tare da wannan lamarin ba, wanda mu ba mu hango shi ba. Jadida, don Allah ki bar ni haka. Na zo gidanki ne saboda in samu hankalina ya ɗan kwanta zuwa nan da wani lokaci. Idan kina ganin kamar da matsala a zaman da zan yi, ki faɗa min sai in yi gaba. Me kuma ya kawo wannan maganar? Zinat, taso, ga room can, taho mu je ki fara wanka sai ki kwanta ki huta. Da haka suka ajiye maganar. Barka da safiya, my princess. Sai da ta ja blanket ta rufe fuskarta da ke a waje sannan ta fara gaishe sa. Ni kam dai ba zan amsa ba gaskiya. Da sauri ta fito da kanta tana mai tambayar shi, saboda me ba za ka amsa ba? Ko na yi wani abun ne? Wa ya gaya miki amarya na gaishe da angonta irin wannan sigar? Sake rufe fuskarta ta yi sosai ba tare da ta iya cewa da shi komi ba. My wife, kunyata kike ji ne? Hakan bai kamata ba fa, domin kin san ina cikin yunwa da ƙishirwar son ganin kyakkyawar fuskarki a koda yaushe. To ba kai ne ba duk ka bi ka tsare ni da idanunka ba? Hakan ya sa duk ina jin wani iri a jikina. Oh, sorry, na daina. In dan haka ne buɗe fuskarki abinki, ba ruwana da ke. A hankali ta fara buɗe fuskar tata, sai dai bata je ko'ina ba ta mayar ta rufe. Ka gan ka ko? To me na yi? Ai baka bari ba ko? Na bari mana. A haka ɗin Shuraima, ba zan taɓa iya gajiyawa ko daina kallon ki ba matuƙar kina a tare da ni. A yanzun haka ma jin kaina nake tamkar wani mutum da babu kamar shi a kaf faɗin duniyar nan. Kuma ke ce sirrin da ya sa nake jin hakan. Ta ya zan iya ɗauke ganina a kanki bayan kuma ga ni ga ki? To ai ina jin wani iri ne ko? A hankali za ki daina, yanzu duk ba wannan ba. Taso mu je ki wanka, ga breakfast can a dining area yana jiran ki. What? Are you kidding me? Kamar fa kana so ne ka ce min ka shiga kicin da kanka. Yes, of course, don haka tashi ki je ki fresh up, ina jiran ki. Amma bai kamata ka shiga kicin ba, me yasa ma baka tashe ni na yi da kaina ba? Kin san gidan sarauta ba sa cikin yanayin kwanciyar hankalin da za su kawo mana breakfast daga can. Saboda abin da ya faru a jiya. Ke kuma na san kin gaji, shi ya sa na yanke hukuncin shiga da kaina, but amma kuma ba sai kin sake cewa komai ba. Kawai ki yi abin da na ce. Okay, yanda ka ce. Ta ƙare zancen tana mai nufar hanyar da za ta sada ta da bathroom ɗin. Binta yake da idanu duk inda ta yi, yana mai miƙa godiya ga wajen Allah da ya ba shi ita a matsayin mata a gare shi. Sai da ta zauna saitin ƙafafun shi sannan ta ce da shi, "Ina kwana? An tashi lafiya?" Bai amsa mata ba har sai da ya sauko ƙasa. Daidai saitin inda ta zauna suna fuskantar juna. Ya amsa mata da cewa, "Lafiya lau na tashi ƙanwata, ya kwanan baƙunta?" Sai da ta saki wani ɗan gajeren murmushi sannan ta ce da shi, "Alhamdulillah. Me za ki ci yanzu? Sai in yi oda a kawo miki." Oda kuma, ya Arab? Sai ka ce gidan ba kayan abinci? Akwai kayan abinci, amma kin iya girki ne? Kai yaya, kamar ni babba da ni kake tambaya ta na iya girki ko ban iya ba? Ai ban sani ba, shi yasa na tambaye ki. To na iya girki irin su white rice with stew, jollof spaghetti, jollof couscous with chicken. Nan fa ta dinga lissafo masa su har sai da ya dakatar da ita. Yanzun dai me za ki dafa mana mara nauyi mai ɗan sauƙi? Na san me zan yi, bari in je in ga store ɗin. Daga nan sai in san me zan yi. Okay. Ki yi da sauri, in ba haka ba za ki dawo ki iske yayanki yana kukan yunwa. Kasa ci gaba da tafiyar da take ta tsaya tsaye tana mai buɗe baki. Yanzu babba da kai sai ka kama kukan yunwa? To ba dole ba, ko ba ki san an ce yunwa ba a ba ta rubutu ba? A'a, to ba za a yi haka ba, bari in je in yi sauri in sama maka abin da za ka ci. Yauwa yarinyar kirki, maza je ki, ina jiran ki. Bata wani ɗau lokaci ba sai gashi ta dawo hannunta ɗauke da tire shaƙe da fried yam with kidney sauce, sai kayan tea a gefe guda. Sanda ta zo a kishingiɗe ta iske shi, ba ta ko ganin fuskarsa sosai. Ajiye kayan hannunta ta yi tana mai leƙa fuskar tasa gami da kiran sunansa, "Ya Arab."
Da ɗan sauri ya ɗago yana mai sauke ganin shi a kanta, au. Na sha har ka fara kukan yunwar ne. Sai da ya yamutsa fuskarsa sannan ya fara riƙe cikinsa, yanzun dai zan fara. Ya ba ta amsar, bata ce da shi komai ba sai jawo tiren da ta zo da shi zuwa gaban shi. Bai san sanda ya tashi zaune ba, kai Rahana. Ina za mu kai wannan abincin mai tarin yawa haka? Mai tarin yawa haka? Yo ciki mana, ni nan da kake gani na ci ne da ni sosai. Eh, ai na ga alama tun daga ki nan da ƙyar kike iya taka ƙasa saboda girma da ƙibar da kike da ita. La ya Arab, ni ke da ƙiba? Ni fa ba na son ta ko kaɗan. Ai ni ma ba haka nake nufi ba. Ba ki gane ba ne kawai, amma yanzu zuba mana abincin, in mun gama sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Tea ta fara haɗa masa sannan ta zuba masa fried yam with kidney sauce ɗin. Lafiyayyen spoon biyu ta zuba masa ya dakatar da ita sai da ta cika nata plate ɗin tab da cup ɗin tea ɗin a gefe sannan ta fara ci. Daga ƙarshe ma gaba ɗaya tiren ta ja gabanta ta ci iya cinta sannan ta rage. Idanu kawai yake binta da shi har mamakin yadda take kai abincin bakinta yake. Ko kaɗan ko alama yanayin jikinta bai nuna tana da ɗan karen cin abinci kamar haka ba. Kar ma cikinta da yake a shafe tamkar ba abin da yake iya shiga a cikinsa face ruwa. Kin ƙoshi dai ko? Eh, na ƙoshi. To tashi ki kwashe kayan ki kai su kicin. Sai ki dawo mu yi maganar da za mu yi, ina jiran ki. Da to ta amsa masa, ko da ta shiga cikin kicin ɗin bata fito ba sai da ta wanke kwanukan, gefensa kaɗan ta samu wuri ta zauna. Bai ce da ita komai ba sai matsowa kusa da ita yana mai kama hannayenta duka guda biyun. Ki natsu ki saurari duk abin da zan ce da ke. To yaya? Kin ga yadda dai komai ya wakana. Don Allah na roƙe ki, ki damu. Na roƙe ki da mu zauna lafiya. Ba na son wani abu na tashin hankali ya sake faruwa ko kaɗan. Insha Allah zan yi iyakar bakin ƙoƙarina. Kuma ma ai Momi Nafisa da Umma duk sun faɗa min irin wannan maganar a jiya, ko yau da safe ma. Sai da Sarauniya ta kira ni ta ji ya nake, oh Allah kenan. Ni ba su damu da ni ba, tunda ba wanda ya bi ta kaina balle har a kai ga sanin ya nake. La yaya Arab, ba haka ba ne ba. Dukkansu sun yi magana a kanka fa. Da gaske? To me suka ce? Tab, ba zan faɗa maka ba saboda sirri ne. Really? Yes, of course. Kenan kin iya riƙe sirri? I mana. To bari in baki wani labari, kin shirya ji? Sosai ma. Anya kuwa kanki zai iya ɗauka kamar zancen ya yi ma kanki girma. Ni fa ba ƙaramar yarinya ce ba kamar yadda kake tunani. To shi kenan, da akwai darasi mai girman gaske a cikin shi. Okay Tom, ina sauraron ka. Allah ya sa mu amfana da darasin da ke a ciki. Tun before in tafi ƙasar waje karatu da akwai wata yarinya da ta tsaya min a cikin zuciya sosai da sosai. Nake son ta amma ta yi ƙanƙanta da in furta mata sirrin da ke cikin zuciyata. Haka na tafi da tarin kewarta da ƙaunarta. Kwatsam ina dawowa na riski wata sabuwar magana. Wai ana shirin haɗa ni aure da Zinat. Maganar ta rikita ni a sanda na ji ta, amma haka nan na danne komi a cikin raina. Matsaloli da dama sun rinƙa tasowa sakamakon ƙin amincewa da Zinat ta yi. Har kawo zuwa yanzu a lokacin da na ji Zinat ta bar gida a saboda ƙin aurena da take, na ji matuƙar baƙin ciki. Haka ina ji ina gani na sake danne abin da nake ji a karo na biyu. Lokaci guda Allah ya dubi halin da nake a ciki. Ya musanya min da abin da na daɗe na ɗau lokaci ina dakonsa a cikin raina. Ya bani gami da mallaka min ke a matsayin mata. Rahana, ke ce mace ta farko da na fara ji a raina ina son in mallake ta a matsayin matar aurena. In zauna da ita ta haifa min ‘ya'yaye. Mu zama zuri'a ɗaya da ni da ita. Ina son ki Rahana, ina da burin zama da ke har ƙarshen rayuwata. Shin za ki iya yi min wannan alfarmar ta ki so ni ni ma? Da sauri ta janye hannayenta a cikin nasa, maganar shi ta zo mata a matsayin bazata. Ba ta taɓa ayyana ko tunanin jin wannan kalaman daga bakin shi ba. Ji take kamar ba da gaske ba ne, to ko ma dai mafarki take. Maganar ta yi maki girma ko shi yasa tun a can baya na yi ta dakonta. Gami da ɓoye ta ba tare da na bari wani ya san da ita ba. Girgiza masa kai kawai take ba tare da ta iya cewa da shi komai ba. Please say something, Rahana. Domin wannan shirin naki zai iya zama cutarwa a gare ni. Ko kina son haka ta faru da ni? A'a ya Arab, kawai dai magana ce na kasa iya sama mata wuri Da zan aje ta a cikin zuciyata. Gani nake kamar ban dace ko cancanta da duk abin da ka faɗa ba. Soyayyarka kamar bata dace da ni ba. Da sauri ya katse ta da cewa, wa ya faɗa miki hakan? Ba ki ga a wane mataki muke da ke ba a yanzu? Ke ɗin fa matata ce, Allah ya riga da ya tsara komai a kanmu. Abu ɗaya nake so da ke, ki amince da duk abin da na faɗa miki. Wallahi ita ce iya gaskiyar da nake ji a cikin raina. Ya Araf, na'am my lovely wife. Dan Allah ki ce kin amince, kin ji? Kar zuciyata ta buga. In ta buga kuma mutuwa zan yi. Mutuwa? Me ya kawo wannan zancen? Soyayyarki mana. Za ta iya illata ni fiye da yadda kike tunani. To yaya, karatu na fa? Ina son in ƙarasa. Wannan abu ne mai sauƙi, zan mai da ke classic school ta manyan mata masu aji. So kawai nake ki rinƙa min biyayya kuma ki duk abin da na ce. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin aikata hakan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.